Amana, amana, Amana.
Amana.
Allah ka amintar da mu. Mai girma sakataren mulki na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, mai girma Speaker Alhaji Baya Mai Duniya don wasu tun gari mutumin turki, shugabannin jam'iyya da suke wannan waje, iyayenmu da suke wannan waje, na shugabanninmu na jam'iyya, wanda iyayenmu ne da yawansu sun haife mu, suna mutunta muna mutunta su, sun san mutuncin mun san mutuncin su, shugabannin tsaro da suke wannan waje, 'yan Hizba, 'yan media, civil defense, immigration, 'yan sanda da dukkanin da suke mutane da suke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, mu godiya za mu wa Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wacce rana ce ta farin ciki a wajenmu, wacce za mu sa 'yan jam'iyya a cikin farin ciki, wanda ni na fi su farin ciki na wannan romo da za su samu.
Eh, ya sauka.
In ba kuma ta ba, jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi jawabi saura kwana 2 azumi, ya ce yana umartar dukkan shugabanni da su tsaya su taimaki jam'iyya, su taimaki Kwankwasawa, a taimaki talakawa, a taimaki mutanen gari da masu hali wanda suke da shi da wanda ba su da hali, da a taimake su. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma bai gushe ba, ya ce a ji a taimaki mutane, a taimaki 'yan jam'iyya, a ba su koyaya ne ko ba yawa, za su ji daɗi kuma za su tabbatar cewa mulkin nan nasu ne, da su ake yi. Su suka kawo gwamnatin nan, ba kuɗi ne kawo ta ba, ba wata hikima ba ce ba. Shi tsarin Kwankwasiya collective effort ne na kowa da kowa. To wannan shi ya mana ƙarfi, ya sa jagora ya magana, gwamna ya magana, muka ga ya ce da cewa mu zo mu taimaki 'yan jam'iyya, mu taimaki al'umma mu da muke tare da su, da wanda suke cikin list, da wannan da za mu yanzu a nan, da wanda ba sa nan, kowa Allah da zai zo masa. Wannan so mu taɓa ne da ƙaramar hukuma muka ware kuɗi wa guba kuɗi wanda ya kai naira miliyan 90, muka ware su da kayan abinci, muka ta za mu raba mutane saboda su ji daɗi su yi azumi cikin kwanciyar hankali. Sannan akwai kayan abinci na mai girma gwamna, shi ma yayin tafe za a zo a raba shi da yadda Allah. Wannan shine tsarin Kwankwasiya, ba tsarin cinyeru ba. Mun je suna cewa wai abin da za su raba wa gwamnati ba ta iya rabawa ba. Ni ban sani ba, na san dai ba a ja da gwamnati. Gwamnati guda ɗaya ce, ba a ja da ita. In ka ja da gwamnati, ka ja da Allah, saboda ita gwamnati. Allah Ubangiji ya taimaki jagororinmu, Allah ya taimaki Injiniya Sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah, wannan tsari namu da muke cikin Kwankwasiya, Allah ka tsare gidan makiya. Allah, duk wanda za su tsarin nan, Allah ka mana gefe da shi. Allah ka taimake mu kan tsarin nan. Allah ka sa mu tsaya daga dagan mu. Makiyan mu ne kusa da nesa, Allah ka mana maganin su. Allah, ba za mu iya ba. Allah, cikin wannan wata, cikin wannan rana, mun kawo kuka wajenka. Allah, ba mu da gata, dama kai ka taimake mu, ka kafa mana wannan gwamnatin tamu. Allah, ka ci gaba da taimakon mu akan makiyan mu. Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Kwankwasiya!
Allah ya ƙara lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin dukkanin manyan baƙi da suke wannan guri, da 'yan jarida, da jami'an tsaro, da wakilci na caucus, da wakilci na shugabancin jam'iyya, da zaɓaɓɓun kansiloli da naɗaɗɗu, da advisors, da 'yan gwagwarmaya, da ma'aikata, da kowa da kowa, a yi min afuwa saboda yanayin lokaci, zan tafi kai tsaye domin na sa albarka kamar yadda aka buƙaci haka. Ba taro ne da za a yi domin a yi bayani mai zurfi ba. Taron guda ɗaya ne wanda bai kamata ma a ce za a yi wani abu an banda bayanin ciyaman kawai, amma al'ada ce da kuma protocols, akan so a ɗan ga fuskoki domin su ma su ɗan tofa su albarkaci wannan taro. Amma ni da so ne kawai mu tafi kai tsaye ga abin da shi ya tara mu.
Domin ne da ka kai da iya bayani da iya zance da hikima da azanci da zalaƙa, wani da abin da za ka faɗa in ya shiga ta dama sai ya fita ta kunnen hagu. Abin da mutane suke jira kawai shine su yi habzi da wannan kayan aiki, shine bayanin da mutane za su gane. Da haka yau ba ranar bayani ba ce, yau rana ce ta sharɓar roman dimokuraɗiyya a ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Mun je mun yi aiki, alhamdulillahi an fara samun ganima. Wannan karo ne na farko, kuma za a yi karo na biyu, kuma za a rinƙa yin taro irin wannan lokaci zuwa lokaci da yarda Allah. Kar wanda bai samu a nan ba ya tunanin ko an manta da shi ko ba shi da muhimmanci. A'a, an san municipal yadda muke da yawa, musamman tsarinmu na Kwankwasiya da yake da ɗimbin magoya baya, wanda ko me za ka yi ba za ka iya wa kowa ba, Allah shi yake iya wa kowa. Amma an duba rukunoni daban-daban, kowane rukuni an tsakura an zaɓi wasu wanda Allah ya suna da rabo domin su rabauta a wannan wata mai albarka da kowa yake neman rabauta a wajen mahaliccinmu. Da haka wanda ya samu a nan, wataƙila gaba za a kuma yin wani, sai a kuma ɗauko wani shi ma. Wannan na ƙaramar hukuma ne, kuma na san Allah da mai girma gwamna shi ma zai yi nasa. Haka sauran mutane masu ruwa da tsaki da shugabanni da jagorori da mahukunta da 'yan kasuwa da attajirai, kowa zai yi domin neman tabarruki a wannan wata mai alfarma. Amma wannan na ƙaramar hukuma ne ta fara yin nata, wanda kuma in Allah da za a ci gaba da yi. Na faɗa, duk wani bayani da za a yi wani ba zai gane ba. Burinmu shine kawai wannan romo ya tafi kai tsaye ga waɗanda aka tsara wannan abu domin su. Fata mu ce wanda duk ya mori wannan abun, Allah ya sa yi wa wannan gwamnati addu'a domin a ci gaba da samun damammakin da za a yi wa waɗanda su ma ba su samu ba. Shawarar da zan ba wa 'yan uwa shine kar a yi fushi. Kowa rabansa zai zo a sanda Allah ya tsara. Wani ana tare da shi a nan kullum, amma in Allah bai tsara ba sai ga shi bai rabauta a yanzu ba. Amma an yi haƙuri, wataƙila rabansa yana gaba. Tunda ba burinmu kullum a zo a ba da wannan ba, burinmu shine wata ran a ba wasu jari dunkulalle. Burin musu shine a ba wasu offer permanent and pensionable a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a national. Burinmu shine waɗansu su samu tudun dafawa, su tsaya da ƙafarsu, su yi tagumi da haɓarsu. Burinmu shine waɗansu su samu abin hawa domin harkar zirga-zirga ta yau da kullum, ta zuwa kasuwa ko gurin aiki. To da haka wannan abun kashin farko ne, in Allah da kuma za a ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Mai girma ciyaman, muna godiya da wannan abu da aka yi. Fatan mu dama shine idan municipal ta fara, sai wata local government ɗin ita ma ta ɗauka, sai ta koya daga municipal. Na yi imani za ku gazgata ni, tun da watan azumi ya fara ba na jin da akwai ƙaramar hukumar da aka ga kayan aiki irin wannan niki-niki na kayan abinci da romo irin municipal. To wannan shine yake nuna cewar birnin fa ta ɗau saiti, kuma birni ta ɗau harami, kuma duk wani abu daga birni za a yi koyi. In Allah yadda muna fata sauran ƙananan hukumomi su ma su yi koyi da municipal domin a ci gaba da taimakon 'yan jam'iyya, a ci gaba da riƙe Kwankwasiya mutanenta da suke can ƙasan ƙasa da yarda Allah. Ina taƙaice kalamai na da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ina kowa fatan alkhairi, fatan kowa da ya zo nan lafiya Allah mai da shi gida lafiya. Wanda za su karɓa a matsayin wakilci, Allah ya ba su ikon sauke abun har ƙasa kamar yadda ciyaman ya tsara wannan abu domin ya sauka ƙasa. Allah ya sa duk wanda ya karɓi wannan abu ya aiwatar da shi ga mutanen da suke ƙasansa shi ma domin su san ana mulki a municipal. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yana da goro guda 10, mai girma Salim Hashim yana da tsagi guda 20. So saboda haka maganar Salim Hashim maganar gwamna ce, shi ma yana bin umarnin mai girma gwamna ne, amma ko ta
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Birni, Alhaji Salim Hashim Idris, mai girma sakataren ƙaramar hukumar Birni, mai girma speaker, masu girma kansiloli, mai girma chief of staff nawa, masu girma head of departments, masu girma jami'an tsaro from various places, muna muku maraba da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A madadin ma'aikata, ina wakiltar shugaban ma'aikata, daraktan mulki, wanda uzuri ya taso masa ya ɗan je ya dawo. To alhamdulillahi, Mai girma ciyaman, babu abin da ma'aikata za su ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Duba da yadda kake kulawa da ma'aikata da hakkinsu da 'yan siyasa da hakkinsu tun daga sama har ƙasa. To mu ma'aikata hakika kullum muna jin daɗi irin yadda ake tafi da aiki a ƙaramar hukumar Birni daidai da daidai, babu cuta, babu cutarwa. So hakika muna farin ciki da irin wannan riko da ake mana, kuma ana ƙara gogar da mu, ana ƙara nuna mana gari. Muna godiya, mai girma ciyaman. Mai girma sakataren mulki, hakika shawarwari da ake ba wa ciyaman kuma ake ɗorawa daga inda ake, muna jin daɗi mu ma'aikata, da kai da chief of staff da kansilolinsa baki ɗaya. Saboda rana da kuma azumi, ba da abubuwa da yawa, ina da abubuwa da yawa da zan ce, amma duba da yanayin azumi da rana zan taƙaita. Muna godiya, mai girma shugaban wannan ƙaramar hukuma.
Mai kyautayi, mai haƙuri, mai dattako, Alhaji Salim Hashim. Yanzu za mu gayyaci mai girma sakataren mulki na wannan ƙaramar hukuma ta Birni, Sanato Bashir, domin ya gabatar da jawabinsa, duk da kasancewar ya san cikin azumi ake, kuma a rana ake, kuma ana dako, ana babban ibada. Ranka daɗe, mai girma sakatare, bismillah.
Kuma ɗan alhairi, kuma mutumin kirki, mai girma sakataren ƙaramar hukumar Birni, ɗan albarka, mai amana, mai daraja, masu girma shugabannin jam'iyya na mazaɓu da shugabannin jam'iyya na local government da jami'an tsaro, dukkaninsu ga baki ɗayan jama'a da suka halarci wannan da 'yan midiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan alhairi na Salim Hashim, wallahi ba yanzu aka fara kwankwadarsa ba. Kafin ya hau ya saba wannan irin abu na alhairi. Da ya hau yana yi, musamman mu kansuloli da aka zaɓe mu, har yanzu Salim Hashim ne yake bin mu bashi, domin Salim Hashim ya yi mana taimakon da da yawa wasu 'yan uwanmu ma ba za su yi mana ba. Kuma har yanzu bai taɓa ɗaga kai ko ya sa ido ya yi mana gori ko ya kalle mu da wannan abu ba. Don haka muna girmama Salim Hashim saboda ya girmama mu. Muna durƙusa wa Salim Hashim saboda shugaba ne wanda ya durƙusa mu duk lokacin da muke neman taimako. Domin duk Bahaushe Bakano na arziki baya manta alheri, baya manta kyautatawa idan mutum ya masa. Salim Hashim, a madadin kansuloli zaɓaɓɓu, muna ma godiya, kuma muna ma albishir da cewa za mu ci gaba da haɗin kai domin taimakon ƙaramar hukumar Birni. Domin har yanzu, mai girma Salim Hashim, kai kake bin mu bashi, ba mu muke bin ka ba. Muna godiya ga dukkanin abin da kai mana na alhairi, kuma in Allah da za ka same mu 'ya'ya masu amana, masu karamci a gare ka. Insha Allahu ba za ka same mu masu butulcewa abin alhairi da kai mana ba. Don haka ba ma iya haɗa ido da kai ma. Idan za mu roƙi wani abu, sai dai mu gaya wa mai girma sakatare, saboda ganinka da muke a matsayin uba, cewa ya mana kuka ka canja wani abu. Kuma haƙiƙa sakatare ɗan amana, billahi lazi la ilaha illa huwa, yana yi. Kuma dukkan abin da muka gaya mar, wallahi muna ganin canji, saboda a matsayinka na uba wanda ka mai da mu 'ya'yanka, Don haka muke jin kunyan mu tunkare ka ma mu maka wata magana. Don haka muna roƙon Allah ya yi riƙo da hannunka, ya ƙara ma karamci, ya ƙara ma ɗaukaka, ya raba ka da mahaifiyarka lafiya, ya raba ka da duniya lafiya, ya ƙara ma arziki mara yankewa. Yadda ka taimake mu da arzikinka, ka tallafe mu da arzikinka, Ubangiji ya tallafe ka ta inda baka sani ba. Mai girma sakatare, muna godiya yadda kake ɗaukar ɗawainiyarmu, da mun ce ma ket kake gaya wa mai girma ciyaman, saboda uba ne a gare mu, ba za mu iya buɗe baki mai man magana ba. Allah ya saka ma da alhairi, Allah ya ƙara amana, Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Tafiya na caucus, Honorable AG Alhaji Maliki Kuliya yana taya mai girma shugaba na ƙaramar hukumar Birni murna da wannan abin alkhairi da yi, domin ya yi abin akan gaba. An samu yanayi na azumi na watan Ramadana, wanda kowa ya san halin da mutane ake ciki. Mai girma ciyaman ya so ya jika hantar 'yan jam'iyya, kai da ma wayanda ba ma 'yan jam'iyya ba, wanda suke masu rauni. Shugaban karamar hukuma ya nema a taɓa su domin Allah ya ba da lada a cikin wannan wata mai albarka. A madadin caucus na karamar hukumar Birni, muna murna, muna farin ciki da wannan abu da shugaban karamar hukuma ya yi. Muna roƙon Ubangiji ya ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da yin wannan aikin alkhairi. Kuma ina fatan jama'a da a taya shi da addu'a, Allah ya tsare shi a cikin wannan mulkin da yake, Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya zama zakara a cikin wannan tsari na ƙananan hukumomi 44. A madadin caucus muna godiya. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka faka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Qul huwa Allahu kafa uku ga malaman mu, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wannan wata na azumi, Allah ka bi dukkanin ibadun mu, dukkanin abin ƙi Allah ya ije mana. Ya zama ciyaman, Allah ya saka alkhairi. Wannan abubuwa da aka yi, Allah ka maimaita mana. Fatiha kafa ɗaya. اللهم نور بعلم قلبي، واستعمل بداعتك بدني، وخلص من الفتن سري، وشغل بالاعتبار فكري، وقني شر وساوس الشيطان، وأجرني منه يا رحمن حتى لا يكون له عليه سلطان. اللهم اجعلني منك في إياز منيع وحرص حصين من جميع حقك حتى تبلغ أجل معافى. اللهم اجعلني منك في إياز منيع وحرص حصين من جميع حقك حتى تبلغ أجل معافى. اللهم اجعلني منك في إياز منيع وحرص حصين من جميع حقك حتى تبلغ أجل معافى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kuma birni, ɗan birni mai sittin, mai alkhairi, mai farar zuciya, mai sutura, mai alkhairi, ɗan albarka, ɗan Madina, ɗan Makka, Alhaji Honorable Salim. Alhamdulillah, Allah ya amsa. Wannan taro da ake yi sunansa na namu ba irin nasu ba ne. Wannan jawabi kenan a madadin mai girma shugaban caucus na wannan karamar hukuma, Attorney General Maliki Kuliya Alkali, wanda Alhaji Muktar Lafiya Jari, Center Officer na Birni da Kewaye, ya karanta jawabinsa. A halin yanzu, a gurguje, ba saboda rana, saboda yanayi na azumi, za mu gayyaci mai girma shugaban
Yawwa.
Honorable, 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 godiya nake.
Zango. Da wannan muke gayyatar babban kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Birni, Malam Hamida, Allah ya saka da alkhairi, domin ka zo ka rufe taro da babban kwamanda na Hisba na ƙaramar hukumar Birni, muna mai gayyatar ka domin ka zo ka rufe taro da addu'a. Allah ya saka da alkhairi.
Na ƙaramar hukumar Birni wanda in ya sha ta baki ta mace yake fita. To mai girma
A madadin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Birni, Alhaji Ibrahim Rabi'u Canje Zango, muna godiya matuƙar gaske bisa wannan abin alkhairi da shugaban ƙaramar hukumar Birni ya yi mana, wani rabu Alhaji Salim Hashim Gwangwazo ɗan Birni. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Wannan al'amari da kai, ko shakka babu ka shayar da al'umma ƙaramar hukumar Birni kabaki na alkhairi. Wannan shi ake kira da romo. Ko shakka babu wannan romo ya sauka a karin farko a ƙaramar hukumar Birni. Ba za mu manta da wannan al'amari ba, sai dai mu godiya mu ce Allah saka maka da alkhairi. A madadin shugabannin jam'iyya na mazaɓu a ƙarshen jagorancin aminin gwamna Alhaji Sarki Sallau, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan abu da ɗan Birni ya saka 'yan Birni a cikin alkhairi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya riko da hannunka, ya ƙara baka iko saka nauyin da yake hannunka. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Kai wa kama waya ta.
Shida na shinkafa. Option A, 520, 520,000.
Shinkafa fa?
Shinkafa za a
Ku kewayo mata yalo. Sai mama.
Sai mama.
Akwai yan biyar, akwai yan biyar Lafiya Jari Proper, Lafiya Jari Proper Kwankwasiya.
Ina ragowar? Au, a to ai kai yanzu, ai kai yanzu harkar ta tafiya kai. Kai tafiya ka kai harkar.
Ina tambaya.
Ga ake la. Ai eh.
Esco ne na kowancin Ma'azam ko Lobe ko Sarki Maharaja ko Ɗan Nura wanda yake kusa.
Cham.
KMC ma. Akwai council na ƙaramar hukumar Birni za su rabauta da kuɗi naira miliyan 12 da buhun shinkafa dubu a ƙwaya guda 245.
Duniya baba. Kuna ɗauka kuwa?
Ka rinjaye su da rinjayen ka. Ina Diaz? Ka rinjaye su da rinjayen ka. Fire.
Kuɗi na kamar yadda kuke gani naira miliyan 4,600,000 da kuma buhun shinkafa mai 50 kg na wannan dattijai na ƙaramar hukumar Birni. Muna musu fatan alheri, muna fatan Allah ya sa a yi azumi lafiya. 4,600,000. Buhun shinkafa mai 25 kg naira 1,450,000.
Miliyan 1 da dubu 50 za a cire.
1,450,000, shugabancin ƙaramar hukuma na jam'iyyar NNPP.
Sai kamar kada a saka.
Al-Mustapha. A halin yanzu za mu hau kan doro na romo, mu yi ɗonono, mu sharɓi romo na dimokuraɗiyya a wannan ƙaramar hukuma ta Birni, mai malamai, mai 'yan kasuwa, 'yan siyasa, masana ilmu, a bisa jagorancin mai girma zababben shugaban majalisar ƙaramar hukumar Birni, ɗan birni mai sattin, mai alkhairi, Alhaji Salim Hashim Gwangwazo, wanda za mu gayyace shi da izinin Allah mai kowa mai komai, mamallakin komai da kowa, domin ya raba waɗannan kayayyaki ga wa'inda Allah ya yi da rabansu, wanda idan muka yi haƙuri ana ci gaba da jujjuyawa, ɗan waken sama sai ya samu maiƙo. Za mu gayyaci mai girma shugaban ƙaramar hukumar Birni, Alhaji Salim Hashim Gwangwazo, da mai girma babban jami'i mai lura da harkokin ma'aikata na wannan karamar hukuma, Alhaji Tijjani Madaki, da chief of staff na wannan karamar hukuma, Alhaji Umar Mustapha, da kakakin majalisar karamar hukumar Birni, Alhaji Baba Mai Duniya, da sakataren mulki na wannan karamar hukuma ta Birni, Alhaji Bashir Sanata, da shugaban caucus, Anthony Janar Maliki Kuliya Alkali, wanda za su zo don su dafa masa baya domin ganin cewar an tallafa wa mai girma shugaban karamar hukuma, wanda yake yi domin kanmu, domin 'ya'yanmu, domin jikokinmu, domin tattaɓa kunne, domin na wannan karamar hukuma don su taso.